Cewa akwai wasu ƙasashe da suke amfani da na'ura wanda yake janyo nesa kusa. Shin ana iya istimali ko kuma a nemi agajin wannan na'uran wajen duban wata?
To, abinda malamai suka ce shine, kamar na ga Malam Usaimin a cikin Majmu'ul Fatawa nashi ya ce babu laifi ai istimali da shi wannan na'urar wajen ganin jawo ganin wata ɗin. Ina fatan fahimta, Allah samu dace.
Sai wannan ya yi tambaya game da itikafi, duk da shi ba a tattauna ba, cewa shin ana iya yi a masallatan gari? Sannan kuma wajen sallan dare ɗin, ina hukuncin sanya lasfika? Sannan ciyarwa da ake yi na azumi ga waɗanda aka ambata, shin ana iya samun mutum ɗaya mabukaci a ita ciyar da shi, ko sai an rarraba ɗin?
To, tambayoyin gasar ha guda uku. Matsalar itikafi a nan gari ko sai an je masallatai guda uku, matsala ce khilafiya. Wato akwai wasu masail da ake da su, masail khilafiya a cikin usul fiqh. Ina fatan fahimta. Wato matsalolin suka ɗauko asali da rikici tun farkon su, tun a salafa an samu saɓani akan wannan matsala ɗin. Amma mu a wani makaranta fatawar muke tafiya akan shine cewa hadisi ya tabbata, annabi ya ce la atikafa illa fi al masajid salasa. Itikafi ana wani masallaci guda uku ne kawai: masallacin Ka'aba, masallacin Madina, Baitul Maqdis. Wanda ke da kuɗi sai je, wanda bai da kuɗi kuma akwai nau'in ibadu da yawa da za ka yi Allah amsa a cikin rayuwar ka ɗin. Ina fatan fahimci wannan abin, Allah sa mu dace. Sannan sai mene tambaya ta biyu? Sai ciyarwa, wai mutum ɗaya a iya bashi ya ringa ci kullum a bashi? In an bashi kullum yayi insha Allah. Kullum wa kana da almajiri ko kuma ka ware wani mutum a unguwarku wanda kullum zaka ɗauki abincin ka bashi, babu laifi insha Allah an yi haka. Sai na uku, sai magana tahajjud lasifika. To, malamai gaskiya sun tsawatar akan wannan tahajjudi, a sa lasifika cikin dare a hana mutane bacci a wani abun yana ga cin kurakurai da malamai suka faɗakar. Shi ma na ga Malam Salih Uthaymin, babu shakka a cikin Majmu'ul Fatawa din shi dai ya nannaga bayanai sosai akan wannan matsalar cewa ba daidai ba ne. Haka mun Fauzan bin Bas shi ma ya fata ya sun ba da wannan fatawa din cewa ba daidai ba ne wannan sifiku da ake sawa a hana mutane sakat. Za a iya sawa ne da daidai buƙatar da ake da shi. Allah samu dace.